Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV, da fatan kowa na nan lafiya. A yau zan yi bayani akan yadda za ku yi verify na Facebook account ɗinku ko Facebook page ɗinku. Wato ku yi verifying kamar yadda kuke gani haka, manyan celebrities ko wasu mawaƙa haka ko wani gidan jarida, za ku ga Facebook ɗinsu verify ne, wanda wannan alamar yana nuna shi wannan pejin ko kuma profile ɗin an aminta da shi, Facebook sun aminta da shi domin har sun tabbatar da ingancinsa. Saboda haka idan har aka yi haka, yana nuna wannan abun na ƙwarai ne. To yau zan nuna muku hanyar da za ku bi domin kuma ku yi verifying na account ɗinku ko kuma page ɗinku. Kafin mu shiga cikin bidiyon, idan kai farkon zuwa ne, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. To yanda ake verifying ɗin shine, da farko za ku shiga Facebook ɗinku, wato normal Facebook wannan kenan, ba Facebook Lite ba. Sai ku shiga domin ta nan ne za ku samu damar da za ku yi verifying. Wanda shi wannan verifying ɗin shi zai sake tabbatar da Facebook ɗin sun aminta da shafin ku, sannan kuma mabiyan ku waɗanda suka gani, in suka ga an yi verify, to sun tabbatar da account ɗin ingantacce ne, Facebook sun tantance shi, hakan ne yasa suka ba da damar a yi masa verifying. Domin yin verifying sai an cika wasu ƙa'idoji da sharuɗa wanda za ka sanya domin a yi verifying ɗin naka. Yanzu zan nuna muku hanyar wanda idan kun bi kuma kun cika wannan ƙa'idojin, kuma tabbas za a yi verifying na account ɗinku. Saboda haka mu je zuwa. Da farko ku shiga cikin Facebook ɗin naku kamar haka. Bacin kun shiga, zai buɗe kamar haka. Idan ma page ne, in ya buɗe muku ta nan za ku gan shi kamar haka. To sai ku shiga nan wurin wannan alamar, sai ku danna ta kamar haka. Bacin kun danna, sai ku yi ƙasa, za ku ga inda aka rubuta "Help and support" nan kenan, sai ku danna kamar haka. Bacin kun danna, daga nan sai ku shiga nan da aka rubuta "Help center", sai a danna wurin kamar haka. Bacin an shiga, to za a jira shi zai ɗan ɗau lokaci, sannan daga bisani zai buɗe abin da yake cikinsa. Saboda haka za mu jira. To yanzu ga shi nan wajen ya buɗe. To abin da za ku yi, sai ku shiga nan wurin, ga wajen search nan, nan kenan, sai a danna wurin kamar haka, sai a rubuta "verification". Da zarar ka fara rubuta ma, gashi zai fito, kawai sai a danna kansa kamar haka. Bacin an danna, to daga nan zai kawo wasu rubututtuka kamar yadda kuke gani. To yanzu sai a shiga nan da aka rubuta "Request a verified badge on Facebook", sai a danna wurin kamar haka. Bacin an danna, to daga nan zai buɗe. Wannan shine shafin da aka karanta bayanai da kuma wasu ƙarin dokokinsu game da shi verify ɗin. Wato verify ɗin, ga waɗanda ba su fahimta ba, shine wannan alamar da ake gani na blue ɗin nan, wato wannan gata irin wannan wanda za ku gani a gaban sunan page ko a gaban sunan profile, wanda yana nuna wannan account ɗin Facebook sun yi verify ɗinsa. To kai ma za ka iya sa wannan. Don haka yanzu idan ka shigo nan wurin kamar da nuna, to sai ka yi ƙasa, akwai bayanai da yawa, sai ka samu ka karanta domin ka sake fahimtar wasu dokokin nasu, saboda kar ka je ka yi ta shan wahala kana ta cikewa, kuma daga bisani ba a karɓe ka ba, kaga kamar ko ba su karɓi account ɗin naka ba ne. Wani lokacin rashin bin ƙa'idojinsu ne da sanin me za a yi, me za a fasa. Saboda haka sai ka shiga nan da aka rubuta "Fill out this form", sai a shiga nan kamar haka. Bacin an shiga, shi ma ya ɗan jira, da an jira kaɗan za a ga shi ma ya buɗe. Saboda haka yanzu za mu ɗan jira domin wurin ya buɗe. Yawwa, kamar yadda na ce muku za a ɗan jira kaɗan kafin ya buɗe. Yanzu ya buɗe. Yanzu nan shine wajen da za ka cike wannan form ɗin, wanda idan ka cike ka nuna musu alamar kana so za ka yi verifying na account ɗinka. To wannan su ne abubuwan da ake buƙata wajen verify ɗin. Nan gashi nan, me za ka yi verify? Page ne ko kuma profile? To sai ka zaɓa. Idan page ne ka zaɓi wannan, idan profile ne sai ka zaɓi profile. Sannan akwai document da ake ɗorawa, su ne kamar irin su driver license, su passport, su national identification, su tax, gashi nan dai kowanne a ciki wanda kake da shi sai ka ɗora. Misali national ID card, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna nan wurin choose file, sai ka shiga. Idan ka shiga a nan, za ka ɗauko wannan files ɗin da ka ɗauko, ko in ce wannan ID card ɗin da ka ɗauka, dama za ka ɗauke shi a hoto already ka ajiye, sai ka ɗora shi a nan. Sannan sai nan wurin shine category, wato ɓangaren da account ɗin naka ko page ɗin naka yake. Sai ka shiga a ɓangaren media ne, a ɓangaren support ne, a ɓangaren government ne, a ɓangaren music, fashion, entertainment da sauransu. Duka ɓangaren da yake, to sai ka shiga kansa. Idan ka shiga, sannan nan wurin ƙasarka ne, sai ka shiga domin ka sanya ƙasarka a nan, wato Najeriya. Sai kuma nan wurin za ka rubuta haka a bayani game da abubuwan da mutanen ka suka fi so ko dalilin da ya sa har suke bibiyar ka, ka ɗan yi taƙaitaccen bayani a kai ko abin da kake ganin suna so, sai ka rubuta a nan. Amma optional ne, idan baka rubuta ma baka da damuwa. Sai nan shi ma za ka rubuta profile ɗinka ne, Za ka rubuta a nan wurin, shi ma sai ka rubuta, kai copy na link ɗin profile ɗinka, sai ka rubuta shi a nan. Shi ma idan baka rubuta ba, optional ne, babu matsala. Sannan sai abu na gaba, wanda waɗannan abubuwa guda biyar sai ka rubuta su. Wato na farko za ka sa social media ɗinka ne, idan kana da su sai ka sa. Misali dama nan Facebook ne, to kuma kana Instagram, sai ka kwafo link ɗin Instagram ka sa. Kana Twitter, sai ka kwafo link ɗinka na profile naka sai ka sa. Kana TikTok, sai ka kwafo link ɗin sai ka sa. Kana YouTube, sai ka kwafo link ka sa. Kana wani abin, sai ka kwafo link ɗin shi ma ka sa. Amma shi ma idan baka sa ba, duk optional ne, baka da damuwa. Bayan ka gama, to daga nan sai ka yi send, ka danna nan kenan. Da ka yi sending, to daga nan shikenan, ka yi requesting na wannan alamar ta verification. Saboda haka idan suka duba suka ga komi da abubuwan da ka shigar ya cancanta, to daga nan za su faɗa maka shin ka cancanta, za su ma verify ko kuma dai baka cancanta ba. To wannan dai ita ce hanyar da za ka bi domin ka yi verification na Facebook account ɗinka, wato ka samu wannan shuɗiyar alamar kamar yadda kake ganin ana sawa manya-manyan masu amfani da Facebook da sauran wasu celebrities. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Na gode, Allah ya sa mu dace.